Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne, inda a yanzu haka dai tsakanin Hairana da kuma Imran, da mahaifin Imran da kuma mahaifin Hairana sun fuskanci ƙalubale iri-iri, musamman ma ganin a lokacin da Hairana ta gudu ta bar gida domin ana neman ta sabida ɗaurin auren Hairana ya gabato tare da Al'amin. Amma a yanzu haka abin da ke wakana, inda Hairana tana can asibiti tana jinyar wato Imran, sakamakon cewa Imran ya haɗu da accident a kan titi inda ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala. Shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri mai dogon zango? Shin Imran zai iya samun abubuwan da yake wakana ko kuma dai ba zai iya samu ba? To masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta. Kai jama'a, a yanzu haka dai wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne ya yi mugun ɗaukan zafi, inda a yanzu haka dai Al'amin ya fusata ganin yadda Hairana ta gudu ta bar gida tsakanin ɗan taƙin da ya rage za a ɗaura aurenta da kuma da Al'amin ɗin. Inda a yanzu haka mutane da dama Al'amin suna goyon bayan Al'amin, inda kuma shi kuma Al'amin ta baya yana nuna mata cewa Al'amin fa ba son Hairana yake ba, amma kuma gashi a yanzu Hairana ta sa Al'amin a cikin damuwa a rashinta. Inda a baya, idan masu kallo ba ku manta ba, Al'amin baya samun lokacin da za su zauna tsakaninsa da Hairana su kuma tattauna matsalolin rayuwa ta kuma zamantakewar aure, inda har zai kama yadda za su ga cewa ya kamata a ce sun shaƙu kafin su yi aure. Amma wannan abun Hairana ta kasa samu daga wajen Al'amin, inda Hairana tana samun farin ciki da kuma walwala a tare da Imran. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Hairana take bala'in son mutuwar Imran, sabida a yanzu haka dai Hairana ta yi tunanin cewa babu wanda za ta iya rayuwa da shi face Imran. Amma kuma shin yanzu mahaifin Hairana ya yi matuƙar nuna ɓacin ransa da kuma fushinsa a wajen Hairana, inda ya haɗa auren Hairana da Al'amin, inda a yanzu ba wani abu da zai iya kauda wannan zancen aure idan ba shi ba. Mahaifin Hairana ya kasance mutum ne mai magana ɗaya, inda a yanzu har yau har gobe bai canja maganarsa ba, sakamakon cewa ya ce ba zai canja maganar ba. Tabbas Al'amin da kuma Hairana sai sun zama amare a ɗan kwanaki, amma rashin samun Hairana a cikin gida da kuma guduwarta ya sa an ɗaga auren Hairana da Al'amin zuwa wani satin. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha ta DM Hausa 24. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha ta mu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta mu ta DM Hausa 24. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan.